Yan uwa
Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya
sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba
wadda ta yi daidai da
8 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wa sallam 1446.
na Mun ci gaba da karatun littafin
Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi.
Za mu
tashi babul buka'i wal khawfi inda al murur bi quburiz zalimin.
Malam
ce babul buka'i, babin da yake magana akan kuka, wal khawfi da jin tsoro, al mururi bi quburiz zalimin, lokacin da zaka gitta ta kaburburan azzalumai, kafirai.
makabartar
In zaka gitta makabartar kafirai, ana son ka fashe da ka zama cikin jin tsoro da tashin hankali.
kuka ko kuma
Sare ihim da wurin da aka halakar da su, wa izalil iftiqari ila Allah ta'ala, da bayyanar da buƙatuwa zuwa ga Allah maɗaukaki, wa tahdhiri min al-ghafla an zalika, da tsoratarwa game da rafkana daga wannan. A wuri na da nan an ka taɓa halakar da wasu mutane da sun kawo Allah ta'addanci, sun kawo Allah tsaki, Allah ya dammara su.
Domin za
ka wurin ka wurin kana cikin tashin hankali, da nuna kaskanci ga Allah, da nuna fashewa da kuka, saboda ni saboda da ya same su ya same ka.
kana cikin damuwa kada irin abin
Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga sahabin manzo Allah Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda da dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa li ashabihi, ga sahabbai, ya faɗa masa sahabbai filan ma wasal hijra, yayin da sun gitta inda an ka halakar da samudawa.
ya
Kuna fahimta? Mutanen Annabi Salih, lokacin da sun ka gitta, sahabbai sun ka gitta din, Allah ce la tadkhulu ala haula'il mu'azzabin, ku shiga cikin waɗannan da an kawa azaba. Mutanen da annan wurin nan su ne waɗanda an kai ma azaba, kar ku shiga wurin nan.
Illa
In takunu baki na kuka, in za ku gitta daidai wurin da an kai musu wannan azaba, waɗanda Allah ya ce wasu samudan lazina jabu sahara bil wad. Kuna fahimta? Samudawa sun, kuna fahimta, sun wa Allah tsageranci, sun wa Allah ta'addanci.
Kuna
fahimta? In kun kula, kun san waƙi'a da ta faru tsakanin Annabi Salihu. Annabi Salihu da ya abota ma Allah, sun ka kulla makirci, wani irin makirci, har Allah da kai ne da ya kawo magana ya ce wa makara, sun kulla makirci, wani irin makirci, wa makarna sai mun kai sa kai
La yusuna
ba. Allah ya ci gaba da ba da labarin har dai inda Allah yadda ya halakar da su.
ka kawo
Kuna fahimta? Amma daga ƙarshe Allah yake cewa inna fi zalika la ayatan liqaumin game da irin wannan mutane su wa addini tsageranci, in halakar da su su zama kamar abin da ba a yi ba, kamar lalle a ba da labari, akwai abin lura.
ya
Allah ya ce liqaumin ya'lamu, daga mutanen da suke masu ilimi, jahili bai ganewa.
La yusibukum ma asabahum, saboda kada abin da ya same su ya same ku. Kenan ana ji ma tsoron gittawa inda waɗanda Allah ya halakar, ko makabarta ta kafirai, ana ji ma tsoron yanayin da sun ka samu kansu, don suna tare da fushin Allah, suna tare da azabar Allah, kan irin wannan yanayin ya same ka. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, qala, ya ce lamma marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Hijr, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gitta garin Samudawa, qala, sai manzo Allah ya ce la tadkhulu masakinal ladzina zalamu anfusahum, kakku shiga wuraren zaman waɗanda sun ka zalunci kawunansu. Shine la tadkhulu masakinal ladzina zalamu anfusahum an yusibakum ma asabahum, saboda kada abin da ya same su ya same ku. Illa an takunu bakina, sai in kun kasance masu fashewa da kuka in har za ku shiga. Summa qana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'sahu wa asra as-sayra hatta ajaza al-wadi. Sannan Annabi ya sadda kai ne ya gaugauta tahiya har sai da ya tsallake wurin. Ma'ana Annabi yana nuna yanayi na khushu'i, yanayi na tsoron Allah, kuma ya gaugauta tahiya har ya tsallake wurin. Ana son ku lura, inda za ka wuce makabarta ta kafirai, to ba a son ka tsaya, son aka yi sauri ka wuce. Ina ga mutanen da suke biyan kuɗin jirgi su je su ga wai wuraren da an ka halakar da Samudawa da Adawa, wuraren da Annabi ya ce kan ma ka shiga sai kana kuka, kan ma ka shiga sai wace ka wuce da gaugawa, in babu yadda za a yi, hanyar ita za a bi. Ka bi kilafa ga makabarta nan ta kafirai, nan za ka bi, nan hanya take, to ka wuce kana gaugawa wucewa. Saboda mi? Saboda ganin waɗannan waɗanda Allah yake wa azaba na, ka tabbatar da cewa waɗannan maƙiyan Allah na, to kar ka tsaya wurin, ba a kome wurin. To wani zai iya cewa to ana zuwa ziyarar kaburan kafirai? Eh, ana zuwa. Kuna fahimta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai sahihai ingantacci daga baki ne ya ce inni kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ni na hana ku daga ziyartar makabarta, fazuruha, amma yanzu na baku umarni ku ziyarci makabartar. Me fa'ida, me illatul hukum? Sai Annabi ya ce fa innaha tuzakkirukumul akhirah.
Ziyartar makabartan nan yana tunatar da ku lafira. Da wannan malamai suka ce ana ziyartar kabarin musulmi, ana ziyartar kabarin kafiri. Bambanci, in ka ziyarci kabarin musulmi za ka yi mai addu'a, in ka ziyarci kabarin kafiri ba ka yi mai. Tuzakkirukumul akhirah. So aka yi ka zo ka ga yanzu nan makabarta ta bayin Allah na, in ilimi gare ka akwai malamin malamin ka yana kwance wurin, in dukiya gare ka mai gidan mai gidanka yana kwance wurin, in mulki gare ka wanda ya riƙa mulkin tun kafin kai yana kwance wurin. Wannan zai tuna da kai lafira. In makabartar kafin raita sai ka diba kaga waɗannan da akwance. Babin da yake magana akan mustahabbancin hita ranar Alhamis, wastihbabihi awwalan nahar, kuma da mustahabbancin hita harkon yini. Kun ga mustahabbanci guda biyu. Na farko, mustahabbi na in za ka yi tahiya to ka yi tahiyar nan ranar Alhamis, ba can an kai dole ba. In dai za a samu dama to ka yi ta ranar Alhamis. In kuma za ka yi tahiya, kakka bari sai da rana, yi tahiya tun da sahi, daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, daga Ka'ab dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi. Ka'ab bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja fi gazwati Tabuka yawm al-khamis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hita yaƙin Tabuka ranar Alhamis. Ranar Alhamis manzon Allah ya hita yaƙin Tabuka. Kun san irin waƙi'ar da ta faru a yaƙin Tabuka. Yaƙi duk manzon Allah zai hita yaƙi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yaƙin Tabuka akwai abubuwa da ya kamata mutane su ɗauki izina, su ɗauki darasi akan yaƙin Tabuka. To ana son a yi ma izina daga cikin manya-manyan hitar da manzon Allah ya yi. To ranar da ya hita yaƙin Tabuka, ranar Alhamis ya hita. Kenan Imamu Nawawi ya fi san ma mustahabbancin mi? Mustahabbancin hita ranar Alhamis. Ko ba yaƙi na ba, ko tafiya ta, ko wani abu, don gashi yaƙi na, jihadi na na ɗaukar kalmar Allah, amma ranar Alhamis manzon Allah ya hita. To wani na iya cewa to ai yanzu aikin manzon Allah na, don haka yanzu aikin manzon Allah yana yiwa hususiya ta gare shi. Sai Imamu Nawawi ya ce wa kana, annabi ya kasance yuhibbu an yakhruja yawm al-hamis. Ka'ab bin Malik ya ce wa kana, manzon Allah ya kasance yuhibbu, yana son an yakhruja yawm al-hamis, manzon Allah yana son ya hita ranar Alhamis. Yayi aikace kuma shi yake so, ma'ana abin da manzon Allah ka so, kana so ne ko baka so? To haka ake so, ka aje za ka yi tafiya, in ga dama yi ƙoƙari ka yi ta ranar Alhamis, in babu dama wannan baka saba ma Allah ba, amma haka an ka hisu. Allah ya sa mu gane. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa fi riwayati fi sahihaini, a wata riwaya a Buhari da Muslim yake cewa laqalla ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya khariji illa fi yawmil khamis. Kadan ne za a samu manzon Allah ya fita in ba ranar Alhamis ba. Mana in annabi ya yi tafiya 100, za a samu 98 ranar Alhamis na. Kenan biyu ake samu ba ranar Alhamis ba. Me yasa ake samun biyu waɗanda ba ranar Alhamis ba? Don a gwada ma mustahabbancin hita Alhamis. In ka fita ba Alhamis ba, ka saba ma Allah ba. Shine laqalla ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kharuju illa fi yawmil khamis. Kaɗan na zaka samu manzon Allah ya fita in ba ranar Alhamis ba, sai kaɗan kenan an samu, amma kuma kaɗan na cikin tahi-tahin manzon Allah. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar a cikin sahihinsa. Kuna fahimta? Wa an Sahar bin Wadda'a al-Gamidi sahabi, daga Sahar ibn Wadda'a al-Gamidi, sahabi na daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Annabi da baki ne mai albarka ya ce Allahumma, ya Allah, barik li ummati fi bukuriha, ya Allah ka sa albarka ga al'ummata a cikin sammakonta. Sauko akwai albarka ciki ne, ko ba tahiya za kai ba, kana kasuwanci kasuwarka, to ka tahi tun da sahi, akwai wata addu'a ta musamman daga bakin manzon Allah. Haka mutanen mu suke, da mutum ya ga ya dan fara taka kara ya karya, sai a ce wai bai hitowa sai ƙarfe 2. Kayi hasara. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. To kuma albukur, wato sammako, yana bambanta daga gari zuwa gari, wato ya danganta yaushe harkar ku ake fara ta. Misali, idan kasuwa ce, ƙarfe nawa ake budawa? Ƙarfe 10. To idan ka tahi 10 saura kwata, yanzu kana cikin addu'ar manzon Allah, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Amma ƙarfe 10 ake buɗe kasuwar ku, sai 12 ka zo, ka hita baka ciki. Kuma Allah ba kawai ka koma kana kwana, ka hita da addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk harkar da kake yi, ƙoƙari ka yi sammako ka bar ma Allah, sai ka sha mamaki. Don haka dai annabi yayi addu'a, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Wa kana idza ba'asa sariya aw jayshan, annabi da kai ne ya kasance idza ba'asa sariya, in zai aika sariya, abin da ake kira sariya yar ƙaramar tawaga wanda za a ce kai da wane da wane da wane mun naɗa kai, kai ajjagora, mun naɗa tawaga ku, ku zo ku dan wuce da waɗancan. Samu wasu suna wa addini tsageranci, suna tsokanar addini, a ce ku zo ku faɗa musu.
Ba mu ɗaukar wannan gangance. Su amshi kalimar shahada, in ba su amsa to su rinka biyan jizya, in ba haka ba muna nan tahi mu wuce da su. Yas sariya, tawaga ta yaƙi wadda bata wuce mutum 400 ba. Kuna fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai aika sariya au jaishan ko tawaga, runduna ta yaƙi, aljaish, irin tawaga da ta kai mutum 4,000. To in Annabi zai tura su, ba asahum min awwalin nahari, Annabi yana tura su ne farkon yini tun da sassahe. Don haka kafirai ko da suka halkawa kuna tsakiyar garin su. Malamai suka ce duk mutanen da suke bari sai an kawo musu hari, to an gama da su. Kuna fahimta? Ah, to ko da ka holka an haɗo cikin gidanka, baka da isti'idadi, baka da shiri. Don shi manzon Allah, ku diba gazwatul Ahzab, kafirai sun ka raba goron gayyata za su zo su wa manzon Allah da sahabbai yankan kajin buki Madina. Duk wata ƙungiya ta kafiran duniya, kafiran Makka sun ka aika, an kai tawaga za a taso. Manzon Allah da ya ji labari ya kira sahabbai ne, ya ce to mun ji ga tawagar kafirai can tahe, ba za mu bari su isko Madina ba, mu hita bayan gari a tarbe su a mutu dot. Kuna fahimta? Lokacin Salman al-Farisi yana cikin waɗanda sun ka ba manzon Allah shawara, ya ce muna da wani abu da muke, wani plan da muke yi a ƙasashenmu, za mu gewaye garinmu da gina, ya zan makiya in sun taho, tun da dawaki suke da raƙumma, doki bai iya shiga wannan ramin balle a tsallako da shi. Don haka duk wanda ya jiɗo ƙasa kuma kahin ya tsallako mun riga mun abin nan ɗinai. Annabi ya karɓi wannan shawara, an annabi da kai ne shi ma ya shiga cikin waɗanda ka gina. Ƙarshe kun san abin da ya faru, sun ka zo sun kai sansani, Allah ya hirgita su sun ka ruɗe. Don haka abin da ake so, ka babbari sai an kawo ma hari, ka rinka mi, ka rinka kai hari. Kamar yan ta'adda, bai kamata kuna bari sai sun taho cikin gari ba. Kun ji labari ga yan ta'adda can bayan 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 gari suna taro, an jima suka so su haɗo garin ku, mai taɓarya ta ɗauko, mai icce ya ɗauko, mai hitilar kwai ya ɗauko. Kun san dai hitilar da nika nuhi ko? Sai a tarbe su ba. Wallahi da kun yi kabbara, waɗanda ba su da imani da kun yi kabbara hirgicewa za su yi. Amma kana zaune da wallahi na bari, sai a ce wuce wuce. Ka diba kaskanci, a ɗauke ka, a ɗauki ɗiyarka, a ɗauki matarka, a zo a yi zina da ɗiyarka gaban. Wallahi gara ka mutu ya fi sauƙi. Don haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son hita in ya daɗa tawaga, wato ko runduna ta yaƙi ko ƙaramar tawaga, yana tura su harkon yini. Wa kana Sakharu tajiran, shi Sakhar ɗin nan ɗaya daga cikin shine wanda marwayacin hadisin ya kasance ɗan kasuwa na, attajiri na, Allah ya wadata shi. Wa kana yab'asu tijaratahu, ya kasance yana tura 'yan kasuwa ce waɗanda kai mai kasuwanci awwala naharin, farkon yini. Da jin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wannan addu'a da ranar, duk 'yan kasuwa te masu zuwa su so mai kaya da waɗanda kai zuwa su saida mai kaya, tun da sahi kaka taya wane, eh to ni harka ta tun da sahi aka taya, wallahi ban jin manzon Allah yayi addu'a ka koma kai kwancin ka. Naji annabi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha, in kana son mu yi harka da kai da sassahe aka zuwa a buɗe shago, ka yadda? Eh na yadda. Shikenan. To haka ya kama wa mutane ne. Me ya faru? Fa asra, sai koyan wadata, wa kasura maluhu, sai dukiya ta yi yawa. Ai ka san ba sai an ce ma ya wadata ba, tunda annabi yayi addu'a, wallahi duk wanda yayi aiki da wannan sai Allah ya wadata shi. Ka gwada da yau ka gani harkar ka da kake dai yanzu da ka ji annabi yayi wannan addu'a, kuma annabi yana aiki da wannan abin da yayi, ya umarci sahabbai ne haka za su yi, ka fara ka sha mamaki. Allah ka sa mu gane. Imamu Abu Dawud ya rawaita hadisin da Imamu Tirmidhi, wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne hasanun. Mala ya ce babu istihbabi dalabin ribqa wa ta'amirihim ala anfusihim wahidan yudi'unahu. Babu istihbabi dalabin ribqa, babin da yake magana akan mustahabbancin neman abokan tahiya. Za ka yi tahiya, to kakka yi tahiya kai ɗaya, nemi abokan da za su haɗu a yi tawaga a tahi. Wa ta'amirihim ala anfusihim wahidan yudi'unahu, da jagorantar da mutum guda daga cikin su wanda zai zama shine za su yi mai da'a. Misali, kun harhaɗu za ku shiga mota, za ku je Lagos, za ku shiga jirgi, za ku je wata ƙasa, za ku yi kaza, wurin kasuwanci za ku je ko wurin wani al'amari. To dole ku samu mutum guda. Kai ko ɗaurin aure za kuna. An gayyace ku ɗaurin aure, kun ɗauko bus kun haɗa, za ku je ku ɗaura auren wane, ko za ku je a yi jana'izar wane, ga mota, mu nawa na, mu kaza na, an shiga mota, to kahin mota ta tashi, eh to wane, eh kai a shugaba. Me fa'idar sanya shi shugaba? Saboda ba wata tawaga da za ta tahi in dai tana da shugaba sai Allah ya taimake ta. Wannan shugaban za su yi mai da'a ga abin da ya shahi wannan harkar ta tafiya. To kuma in za a tafiya, wanda aka sa wa shugaba wanda yake da experience na tafiya. Amma mutum na kihin rijiya daga bakin garkarsu sai bakin kasuwa, to ba a tashi tahiya kusa shi, don wanga bai san ko ina ba. Wanda ya kware ya san wato maslaha ta tahiya. Don haka ko zuwa an kai jami'an tsaro sun ka tare ku, kai daga ina? Sai ku ce ga shugaba nan zai yi magana.
Amma kai daga ina, oh, da guri ga da sai wuri duk ya ruɗe, babu tsari. Don haka da ganin ku sun san kun san abin da kuka yi, sai ya jido ya yi magana da su, a yi mai tambaya ya amsa. In akwai abin da bai sani ba, sai ya nemi wani cikin ku ya ce wane ya kaza, a yi mai bayani shi ma ya yi. Sai kaga kun samu natsuwa kuma kun samu nasara a cikin al'amarin ku. A kowane al'amari ya zan kuna da shugaba. Kuna fahimta? Don haka dai mustahabbancin neman abokanin tahiya da jagorantar da guda wanda za su yi mai da'a a cikin wannan tahiya. Me ake nufi da mai da'a? Kun tashi za ku yi tafiya, sai shugaban da kun ka naɗa cewa shine shugaba a cikin wannan mota sai ce ba za mu ci abinci ba sai wuri kaza. Wani ya ce, "Ah, Allah, ni ban iya kai can." A'a, shiru za kai, dole kai mai da'a. A in mun tsaya zango wuri kaza za mu haɗa salloli, to haɗewa za a yi, baka cewa ni ban haɗewa. In mun tsaya wuri kaza ba haɗe sallah za mu yi ba, za mu yi sallah mu ɗora, baka cewa Allah, ni haɗewa zan yi, saboda waɗannan abubuwan ba wajibi ba ne. To duk abin da ba wajibi ba a wannan tahiya za ku yi mai da'a. Kuna fahimta? Kun kai wani wuri an tare ku da mota, ana so a ɓata muku lokaci, sai ce duk wanda a cike ba da ₦500. Baka cewa Allah na Allahu rashi wal murtashi. Sai a ce a'a, hadisin baka fahimce shi ba. Yanzu in ka hana 500 nan, sai a kama ka a kai ka sal ka samu ba da 5,000 wurin amso ka. Kuna fahimtar yadda matsala take? Amma ku ɗauki misali, mun tashi da masallacin ga, sai wani ɗalibi ya ja mashin sai ya yi wanwai, sai jami'an tsaro sun haka shi, za su sa shi mota, sai ka cire ₦1,000 ka basuwa don a rabu da shi. Yanzu sai Allah ya ba haka shi. Kuna fahimtar matsalar? Sai Allah ya yi mi? Sai Allah ya ba haka shi saboda yin wanwai da ya yi har da shari'ar Allah laifina. Kun fahimta? Wani zai ce to ina hadisin ma da ya kawo express balle har magana one way? Kuna fahimta? A musulunci yana da ka'ida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimuna ala shurudihim. Musulmi suna bisa ga sharuɗansu. Yanzu da ni da kai duk mun yadda wanda zai ƙetare titin ga ina zai dibawa? Nan. Don haka ba ko bai ko da buƙata da sai ya diba nan. Don haka nan ɗaya zai diba. Don haka in ya ƙetara wani ya hito da nan, duk wanda ya buge shi in ya mutu kashin ganganci yayi. Kuna fahimta? Don haka baka cewa ai Yahudawa sun haka titi, sun haka wurin da abawul, wallahi ni zan yi wanwai. Sai a ce a baka fahimci addinin da Allah ya aiko manzon Allah ba. Hikima kayan bata ce ta mumini, duk inda ya gane ta kaya ne na. Amma yanzu mun tashi da masallacin ga wani ya bi yana kai can, yan sanda sun ka tare sun ka ce wallahi ko ka ba mu 5,000 ko mu wuce da kai. Sai ka taho ka ji abin da aka yi, mi yayi? A ina ruwanka da abin da yayi? Kai ma taho nan, zauna nan. To kai kana gani sai ka yi sauri ka ce nawa an ka ce a basuwa? 5,000. Sai ka basuwa, aje ma abin ka na an kai, ranar alkiyama za a biya ka, saboda bai da laifi. Kuna fahimta? Wato ku kula, annabi ya ce la'anallahu man awa muhdisan. Allah ya la'ani duk wanda ya ba maɓannaci mafaka. A kama mutum da laifi, kai ka san mai laifi na, ka zo beli ne ko ka sa baki ka yi amfani da damar ka a bashe shi, kana cikin waɗanda Allah ya la'ana. Laifi yayi, dole ka bari a yi mai hukunci, amma zalunta ce an kai, sai inda ƙarhin ka ya ƙare. Ya kamata ku fahimci wannan. Wannan ina yi muku ishara ku ɗaliban ilimi, musamman masu gauni. Kar ku ji ɗaya wani ya ɓaro ta, ya zo ya zalunci mutane, ya ci kayan mutane, ɗaya ka tuma ka ce wallahi ƙarya na da shi muka zuwa karatun Riyadu Salihin. A to kuɗin mutane ya ci. Kuna fahimta? Don haka babu magana kai unhwani da ƙarhinka ko damarka, amma zalunta ce an kai. Yana da shago ne, wasu sun anshe sun ce ba APC yayi ba Sakkwato, don haka amshe shago ne, sai inda ƙarhinka ya ƙare. Yana da wani abu, wani ya nuna mai ƙarfi ya ƙwace mai, sai ka yi tsaye sai ka ƙwato mai haƙƙi ne. Kuna fahimta? Yan sanda sun tare shi, sun zalunce shi, kai ko ka san CP, tun da nan sai ka buga ma CP, Allah ya taimake ka fa, akwai wasu da sun bata muku aiki, akwai police da suke patrol wuri kaza, naga sun zalunci wani, kayi jihadi. Kuna fahimta? To ire-iren waɗannan. Mi an gaba cikin hadisin mu? An Ibn Umar radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara yadda da shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna nasa ya'lamuna min al wa shide min al wahada ma a'lamu ma sara rakibun bil layli wahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna nasa ya'lamuna min al wahadati, da mutane sun san abin da a cikin kaɗaita, ma a'lamu irin wanda ni sani, musiba da tashin hankali da matsalar da a cikin tahiya mutum shi kadai, da mutane sun san abin da na sani game da tahiyan mutum shi ɗai, ma sara rakibun bil laili wahada, da ba wani mahayi da zai tahiya da daddare shi ɗai. Da mutane sun san abin da na sani game da kai tahiya kai ɗai, manzo Allah ya ce da babu wanda zai yi hawa ya yi tafiya shi ɗai, da kowa sai ya bi abokin tahiya sannan shi tahiya. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi.
Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, daga Amr bin Shu'aib, daga baba ne, daga kaka ne, kala Amr yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrakibu shaytan, mahayi guda shi dai, shaytanun shaytan na, warrakibani shaytanani, mahaya guda biyu shaytanuna guda biyu, wasalasa rakbun, uku to waɗannan su karuka na matahwana kaji waɗanda a daidai, amma da wanda a shi ɗaya da waɗanda a su biyu, duk waɗannan suna cikin matsala. Abu Dawuda ya rawaito wannan da Imamu Tirmizi. Abin da ya kamata mu fahimci irin waɗannan hadisan, wato akwai, na sha faɗa muku, ka gano illatul hukum a cikin matsala za ta taimaka ma wurin fahimtar hukuncin. Kuna fahimta me illar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan cewa mai tahiya shi ɗaya shedan na, mai tahiya su biyu shedan nuna guda biyu? Matahi ba fa tahiya zuwa kasuwa ba, ba tahiya da masallaci zuwa gida ba, tahiya ta kama ka da Sokoto zuwa Kano, da Sokoto zuwa Kaduna, da kaza zuwa kaza, tahiya kai ɗai. Sai malamai suka ce illar da a ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da mutanen da suke hawan raƙumma da jakuna a wancan lokaci, kuma suna ratsa sahara. Don haka in kana kai ɗai, guzurinka na iya ƙarewa, ruwa na iya ƙare ma, wasu na iya taronka ga hanya. To da mutum guda da mutum biyu duk haɗari na su kama wannan hanya. Amma mutum uku, to in guzuri na ya ƙare, yana yiwa akwai nawa ne, in nawa ne ya ƙare, yana yiwa akwai nawa ne, in ruwa na sun ƙare, in nawa ne sun ƙare, yana yiwa akwai nawa ne, in ma wani abu na mai cutarwa, to dan nesa in ban gani ba wanga zai gani, in bai gani ba wanga zai gani. Wannan illar ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. To a yanzu akwai illar ko babu? Kuna fahimta? Akwai illar ko babu? Malamai na wannan zamani da suka zo a waɗannan hadisan sai suka ce idan muka kalli illatul hukum da take cikin waɗannan hadisan, za mu ce matsalar tana nan ga duk wanda ya samu kai ne ga irin wannan, amma wanda bai samu kai ne ga irin wannan ba baya cikin waɗanda an ka tsoratar. Misali, mutum na zai taka mota ya tahi, shin sai ya biɗi wani ya zauna tare da shi ko a'a? Suka ce yanzu mai mota yana iya ɗaukar ruwan da koda kwana 2 zai yi bisa hanya suna isa ta yi, yana iya ɗaukar abincin da ko kwana 3 zai yi bisa hanya yana isa ta. Kuna fahimta? Sun ka ce baya ciki. Haka wanda yake bisa mashin baya ciki. Saboda mi? Saboda illar da ake kallo ta kaɗaita, yanzu wannan yana da gaugawar da yana iya kai zuwa ga buƙata kafin wannan illa ta zo. An ka samu wasu malamai suka ce wallahi babu ruwan mu, ko jirgin sama na sai ka samu abokin tahiya. Ba dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahayi shi ɗai shedan na ba, guda biyu shedannu, to ko jirgin sama ka hau shedan kake, in dai kai ɗai kake, dole ka biɗi abokin rakiya. To sai dai shi hadisin, kuna fahimta, yana nuna mi? Yana nuna karhancin tahiya kai ɗai, karhancin tahiya ku duba haramci ba. Kuna fahimtar yadda matsala take? Karhancin tahi in akwai yadda za a yi ka samu abokin da za ku tahi, in babu, babu yadda za a yi. To tahiya ta kama, matsala ta kama, babu wanda za ku tahiyar, sai ka ce ba za ka tahi ba sai radda an ka samu wanda za ku tahiyar. Kaga ba ku da yadda za ka yi, amma in kana da yadda za ka yi. Wannan dai ruwayar Imam Nasa'i ya ruwaito bi asanidin sahiha, wa qala Tirmidhi hadithun hasanun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasan. Wa ana Abi Sa'id wa Abi Huraira, daga Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da su. Qala, dukkaninsu sun ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza kharaja salasatun fi safarin, idan mutane guda uku sun ka hita za su yi tafiya, falyu'ammaru, eh? Shine hadisin. Idza kharaja salasatun fi safarin, idan mutum uku za su yi tafiya, falyu'ammiru ahadahum, su jagorantar da ɗayansu. Mutum uku za su yi tahiya. Kusan dai abin da aka ce mata tahiya ko? Ma'ana tahiya da gari zuwa gari, da wani wuri zuwa wani wuri ba. Kuna fahimta? Misali, abin da ake kira as-safar, tahiyar da in an zo an ce ina wane, ana cewa yayi tahiya. Amma yanzu duk wanda ya zo gidanka neman ka sai a ce ya hita, ma'ana yayi wurin karatun Riyadus Salihina, ba a cewa yayi tahiya. Kuna fahimtar Hausa? To duk tahiyar da aka cewa gidanka kayi tahiya, ita ake kira mi? As-safar a islahi na malamai. Kuna fahimta? Saboda mi? Yayi intiƙali daga gari ne zuwa wani gari. Ko da wurin yanzu akwai wurin da yanzu dan nan in ka tashi zaka je a cida, in an zo gidanka za a ce kayi tahiya. To amma akwai kuma wurin da za ka yi tahiyar da ta wuce a cida, amma baka yi tahiya ba. Unhwanin ka gane wannan, duk tafiyar da ake cewa ka yi tahiya, to da ka bar bayan gidajen garin ku zaka fara sallar ƙasar, kuma ba za ka cika ba sai ka dawo. Kenan yanzu inda tahiya za ta kama ka a cida, kana kai more za ka fara ƙasar, kuma ba za ka koma cika sallah ba sai ka dawo. To amma yanzu in ka dibi wata jiha wadda a game da yawa, za ka samu da unguwa zuwa unguwa ya hidda inda muke nan zuwa a cida. To kaga su ba za a ce kayi tahiya ba. Don haka ana barin mutane da urfi nasu.
A ina in ka tafi ake cewa kayi tahiya? Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi, daga manzon Allah, annabi ya ce khairus sahaba arba'a, arba'atu. Kuna fahimta? Mafi alkhairin abokanin tahiya arba'atun, su zama su huɗu. ‘Yan an tahi uku ba a yi laifi ba, amma abin da a mafi alkhairi su kai huɗu. Wa khairus saraya, mafi alkhairin tawaga ta matafa. Kuna fahimta? Wato ba mun faɗa can ba, mun ce asariya yar tawaga ta wadda za a tura ta tayi kaza. Kuna to mafi alkhairin wato yar tawaga 400, ta zama 400, tawaga wadda za a tura ƙarama. Wa khairul juyush, kuna fahimta? Mafi alkhairin runduna 4000, ta zama ta kai 4,000. Mafi alkhairin tawaga yar karama wadda za a tura su kai 400, mafi alkhairin runduna su kai 4,000. Walam yughlab, shine walam yughlab sa ashara alfan min qilla. Manzo Allah ya ce ba za a taɓa rinjayar mutum 12,000 ba saboda karamci. In mutane sun ka kai 12,000, to ba za a taɓa rinjayar su ba wai a ce sun yi kaɗan. Komi adadin da za su tunkara, sai dai a rinjaye su saboda rashin riko da wani sababi, amma ba don karamci ba. Kuna fahimta? Sai dai a rinjaye su don wani sababi. Nan ana nuna ma wato tawaga ta mayaka, in su a samu ya kamata sojojinku, baradinku su kai guda 12,000. Manzo Allah ya ce ba a rinjaye ku don karamci, ko adadin da akwai ya lunka ku, sai dai in ba ku yi riko da sababi ba. Ila ku ce ai ba ku sayan makami, ku addu'a ɗaya za ku yi. A'a, addu'a tana aiki ne in an yi riko da sababi. Yanzu motar ka ba za ta lalace ba ka zauna ka ɗaga hannu, ya Allah, ya Allah, kana gani mota ta lalace, a'a, sai ka samu baka nake ka roki Allah. Kuna fahimta? Ba za ka zo kana kwadagin saurayi ba, ka shige masallaci kana hudan Allah ɗa ne ka so, ya Allah. Wallahi in ka shekara 100 Allah bai baka ɗa, saboda bai sabbaba a samu ɗa ta wannan hanya ba. Kuna fahimta? Haka ba za ku tashi kawai ga 'yan ta'adda suna zuwa suna kisan ku ba, ku yi da cewa ayi addu'a, ayi addu'a, amma ku sai bindigogi. Wato ku kula da al'akhadhu bil asbab wajibun, riko da sababi wajibi na. Abinci da nika ci kana ci ba shi ka maganin yunwa ba. To bai yiwa ka ji yunwa ka koma ka ɗora faɗan Allah yunwa ne ka ji, Allah kana iya yana iya kwashe ka, amma Allah yunwa za ta kashe ka, saboda ya sabbaba a zo a ci abinci, kai ko ka ɗau wani sababi. Saboda haka maganar yan ta'adda na kashin ku, ana da cewa ayi ta addu'a, ayi addu'a tana maganin komai, to shi Allah ya sa sababi wurin duk duniya da lahira babu wanda ya kai matsayin manzon Allah. Kafirai da sun ka taso, kun san abin da ya faru. Manzo Allah bai ce ma Abubakar da Umar ku shige masallaci ayi ta roƙon Allah ba. Manzo Allah tashi yayi, har zane ne na faɗuwa, Abubakar na miƙa mai yana addu'a, amma sun riƙo makami sun hito. Har dai Allah da ya ga manzo, ya ga Allah, ya ga manzo Allah na son harkar ta ƙare, sai Allah ya umarnin manzon Allah cewa ka watsa ƙasa. Shine Allah ka cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Annabi zama ne ya gida, zama ne ya masallaci, cewa ya yi addu'a, addu'a yayi kuma ya hita. Saboda haka wallahi dole na mu yi riko da sababi in muna son Allah ya taimake mu. Wannan nan za mu tsaya. To dan takaitaccen jawabin da zan ƙara da shi shine, kun ga kusan sati da satin can da wancan sati duk muna magana akan matsalar da ta shahi tsaro. Saboda mi? Saboda shi ai yanayin da ake ciki. Kusan in ba ku manta ba, na faɗa muku nice maganar an zo yaƙin yan ta'adda, nice muku wasa kwaikwayo ta tabbata ko bata tabbata ba? Shi wanda an ka turo da nuhin ya zo Sakkwato yaƙi yan ta'adda, kwana ne guda Sakkwato ya komawa ta yadda ta zuwa harka kaza wagga ba a kashe ba Sakkwato. In kun ga ana ɗauko clip clip ana cewa ga yan ta'adda an kama ka, ƙaryata, wasu tsohin bidiyo bidiyo na aka ɗaukowa ana yadawa. Waɗannan sun ci amanan mu ko ba su ci amanan mu ba? Ban faɗa muku Turji ɗarbe mai gindi an kai ba? Ban faɗa muku ɗarbe mai gindi an kai ba? Jiya wace rana? Jiya Talata, kun ga clip ɗin da Turji ya hissuwa ko ba ku gani ba? Tsakaninku da Allah, wanda aka biɗa wancan jami'an tsaro na biɗa ta ya isa shi kama abin da Turji kai? To na faɗa muku uwayen gida a gare. Muna roƙonka Allah da sunayenka da sifofinka, Allah ka gama Turji da uwayen gida ne, ka gama su kai musu hukunci guda. Ya Allah, in suna shiryuwa, Allah ka shiryar da su. Allah ya sa su gano jinin bayin Allah ba jinin banza na ba. Allah baka zalunci, baka yadda da zalunci ba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka ka kaskanta Bello Turji. Turji ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Kuma kai wallahi Turji, in kun ka lura kun san mace na bai da bambanci da mace. In namiji kake, ka hito ga hili mana, kana boyo cikin duwatsu can, ka hito ka ɗan yi bidiyo.
Kana cewa kaza. Yanzu don Allah bai ce mutanen Moriki zalunta ce sun kai ba kaza? Kuma na faɗa muku ƙarya ta Turji kai. Don haka yana son ya ribanci hankalin wasu masu cewa wai zalunta su an kai. To ku to ku faɗa mana wasu zalunci su Bello Turji. Sannan in ma ya ce wani abu an kai, suwa sun kai? Sojoji sun kai. In ba mace kake ba, karama ga sojoji mana. Mutanen Moriki sun kai ma. In ɗa kake, ka hito ka faɗa ma sojoji za ka hito rana kaza. Kuma wallahi ba sojoji ba, ko mu muna iya kamo ka. In ko sojoji sun ce haka nan, don Allah su jaye hannunsu su ba mu dama mu da ɗaliban ilimi. Turji mi a bambanci ne da mace wanda ka ɓoyo cikin duwatsu? Muna roƙon Allah ya tona ma asiri. Masu gidajenka da sun ka ɗarme ma gindi, muna roƙon Allah ya ƙara tona musu asiri. Na faɗa muku akwai Turzan birni Sakkwato, akwai su Zamfara. Duk wanda ka muhawara ya kai Murtala Bello kotu. Na faɗa muku duk wanda ya maganganun banza ce malamin gana ku ya cika kaza, ku ce ran kai daɗe, kowa doka na hawa, kai shi kotu a gano in gaskiya ya kai, in ƙarya ya kai. Wallahi abin da nika faɗa muku, cikin abubuwan da nake riƙe da su, cikin kashi 10 ban faɗi kashi guda ba. Cikin kashi 10 ban faɗi kashi guda ba, saboda mutum na dibin maslahohi. Turji, na faɗa muku ɗaure mai gindi an kai, manya sun ka ɗaure mai gindi. Kuma wallahi babu sadda za a samun zaman lahiya sai an ɗauke harkar tsaro ga waɗanda ake zargi da wasu abubuwa. Bello Turji, abubuwa na nan da dama waɗanda wani lokaci zan hito in yi bayanin su. Wai shin kun san cewa Bello Turji, na faɗa muku sponsor ne an kai? Wallahi taimaka ma Bello Turji an kai. Ina da dalilai, ina da hujjoji. Ba Bello Turji ɗaya ba, duk sauran 'yan ta'adda ka taimaka musu an kai. Akwai wani kasurgumin ɗan ta'adda da ake kira Haru. In ba ku mance ba, na taɓa yi muku magana a kai ne. Babban ɗan, in ana magana Haru, Bello Turji almajiri na. Haru yana mallakin kai ne, yana da bindiga sama da 500 karkashi ne, yana da rundunoni. Jami'an tsaro sun kai waɓasa sun ka kama Haru ga hannu, ga hannu sun haka kama shi. Lokacin da sun haka kama shi, sun haka shi ofis ɗin Lamurde. Kusan abin da ya faru? Ƙaramin ministan tsaro ya kira Lamurde, ya ce a bata yaro ne, an kama yaro ne. Ya ce mutumin da adda bindiga sama da 500 kaka cewa a basuwa? Ya ce eh, yana son a bashi shi. Magana ta girma ko bata girma ba? Aka ce turo yaron ka. Ya turo yaro ne Bashar, ya zo ya ba da hoto na yassa hannu a matsayin beli, an ka ba da Haru. An haka shi asibiti private, an halbe shi ga kafa, an kai mai aiki, an ka gyara mai aiki ne, an ka bashi naira miliyan 3. Duk ɗan da ya isa ya hito ya karyata wannan magana, in hito da part. Musa Kamarawa, ban saba yi muku magana ce ba, akwai maganganun da zan hito da shi. Kwangila Dodo ya ba Musa Kamarawa ta dussa sama da buhu 7,000, kuma an kai musu, an kai dussar. Zan haɗe wuraren da an hakaita da lokacin da an hakaita da sadda an ka ba da kuɗin. Wai har wani ya zo yana cewa wallahi yaran Dodo, ku ruha mai asiri. Wallahi ku rabu da Murtala Bello, ku rabu da Murtala Bello, a zauna lahiya. Abinda zan ƙara muku, ya kamata ku sani, Bello Turji, ku tashi tsaye. Allah maɗaukaki yana ce muna: in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin radadi in Bello Turji ya halbe ku, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma suna jin radadi kamar yadda kuke jin radadi. Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna, kuna fata a wurin Allah abin da ba su fata. Wallahi Bello Turji ya san abin da yake in yan mutu haka, ya san yana cikin bala'i. Amma kai in Bello Turji ya kashe ka, Annabi ya nuna aljanna kai. In ka kashe Bello Turji, ka kashe musai. Ku tashi tsaye ku sai bindigogi, domin banza na aka yi muku wasa kwaikwayo da aka yi. Duk wanda ya ce yana gayyata ka ce shi gayyata Bello Turji tare da kai. Ya za a bar yaro ba ƙauye jahili takwali yana wa mutane walakanci? Maganganu hada kun ga Bello Turji na yi, ba hada kowa yake ba, da wasu malamai yake Sakkwato. Wasu 'yan siyasa ka son a kashe waɗannan malaman, don shi aka tura Bello Turji kwana 2 kwana 3 in yayi magana sai ya kawo wai plan ɗin su a kashe malaman, sai a ce sun matsa ma Bello Turji, don shi Bello Turji ya kashe su. Mu wallahi mun san babu mai mutuwa sai kwana ne sun ƙare. Don haka mu abin da muka ci, Bello Turji, in dai ka haihu ga uwarka, ka yi bidiyo ka ce Murtala Bello ka taho wuri ka za mu haɗu, hito da hili ka huɗu inda za a ganin ka. Amma kullum kana tumaye tumaye. Shekaran jiya na faɗa muku Bello Turji duk inda ya tafi sai ya koma fakai. Shi wallahi ya san na san yana komawa fakai, ya san na san yana komawa gida ne, amma da ya ga na tona asiri sai zo yayi hauka. Shi na kun ga yayi bidiyo ya tura wai Murtala Asada ba gidana, wai wasu yaka sun ya ɗauke mu hankali ka akai hari inda aka isko shi. Shi ya san na sani, ya san ina magana da mutanen Fakai, ya san suna ƙarƙashin angi na bala'i. Wallahi da mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto ba su da bambanci da bayi. An samu munafukan Allah suna nan suna ta kulle kulle a shiga nan a hita nan. Wallahi Murtala Bello, in kun ga ya bar magana akan yan ta'adda, ya mutu. Saboda haka ku yi sauri ku kashe Murtala Bello in kuna son a bar wannan magana. Amma dai in yana raye, wallahi bai barin wannan magana. Wallahi Bello Turji ni ban raba shi da matar koli ba. Magana wai a ce Bello Turji shi wa Murtala Bello barazana, shi yi kaza, barazana tana Murtala Bello. Haka barazanar jami'an tsaro wallahi ba ta wa Murtala Bello. Ku kalli wai Bello Turji kadibin Christopher Musa, wai shugabanmu mai albarka Christopher Musa.
Wai Christopher Musa a shugaba ne mai albarka. In shugaban ka na mai albarka, zo ka miƙa wuya gare shi. Zo ka kana kashe mu mutum sojoji ka ce shugaban ka mai albarka. Don Allah, alama ta nuna ƙyale shi an kai ko ba ƙyale shi an kai ba? Wallahi inda za a ba Christopher Musa dama, kwana awa 24 sun yawa ya kamo Bello Turji. Amma na faɗa muku, wasu anna hankalinsu ya tashi, suna ganin in an kama Bello Turji zai tona asiri, kuma zai tona asiri. Suka bi Romania da kun ji ana ta magana. Kun ji Bello Turji kwanan baya yayi maganganu cewa ga sunan suna nan birnin Sokoto. Mun san waɗanda sun ka ba su kuɗi, an sai musu gidaje, suna nan cikin Sokoto. Yanzu ma suna cikin waɗanda sun kai da bacin ɗin kwakwalwar wannan yaƙin da an kai. Yanzu fa yaƙin ya zama tarihi, babu maganar yaƙi wai an juya a bari sai wani lokaci, yanzu bai kamata a yi yaƙin ba. Don Allah, sun zalunce ko ba su zalunce mu ba? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah, waɗannan mutane, Allah ka isan muna gare su. Allah ka isan muna gare su. Wanda sun ka ɗarme ma Bello Turji gindi yana kashin mu, ya Allah ka haɗa faɗa tsakanin su. Ya Allah ka sa abin ya koma tsakanin su. Jami'an tsaron da aka kashewa ba su ji ba, ba su gani ba, ya Allah, musulmi daga cikin su, Allah ka yi musu rahama. Allah ka isan mu ƙananan jami'an tsaro. Kuna tura su ana kashe su ga banza, saboda in soja ya ba da umarni dole a tafi, koda za a mutu, ana ta kashe su. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗa adadin waɗanda aka kashe cikin jami'an tsaro. To muna roƙon Allah ya isan muna, muna roƙon Allah ya isan muna. Bello Turji, mun haɗa ma cewa mace kake, in ba mace kake ba, yi bidiyo ka faɗi cewa ga wurin da kake. Amma kana tsalle tsalle yau ka taho kuma. Don Allah ku dibi ƴan ƙwarorin mutanen da suka yawo da su. Duk mutanen ba su kai 30 ba. Wai wannan jahilin har yanzu Bello Turji bai kai shekara 35 ba, wai ya gagari jami'an tsaron Najeriya. Ina intelligence da aka gare mu? Me amfanin ƙwarewar da aka gare mu in za a yi faɗa ƙasashe daban-daban, Najeriya ta tura zaratan jami'an tsaro, amma an zo an ɓata musu suna? Wallahi duk wani jami'in tsaro Najeriya girma ne ya faɗi ga wannan matsala. Akwai mai ce mana akwai gwamnati Najeriya? In ka ce akwai gwamnati, sai dai mu ce ta Bello Turji, amma dai gwamnati kan babu gwamnati Najeriya. Don haka ni duk jami'in tsaron da ya ce yana gayyata ta, zan haɗa mai, in kana son in taho, gayyatu Bello Turji. Amma magana wai ka zo ka yi min surutun banza, ga ba ƙauye jahili ɗan iska ya riƙa bindigogi yana wa mutane barazana, an mai da mutane bayi. Abu na biyu, sai nan jihar Sokoto. Saƙon Murtala Bello ga mai girma gwamna: ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Babu abin da zan ce ma illa ka ji tsoron Allah. Mutane da ka zalunta, ka roshe musu shaguna, ka roshe musu gidaje, wallahi Allah bai zalunci, bai yarda da zalunci ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi ta faɗa mana cikin hadisai, duk wanda ya zalunci ko da ta guda ta ƙasa, sai Allah ya naɗe ke mai ita har zuwa ƙasa ta bakwai, a aza mai ita bisa kai ranar alkiyama. Mai girma gwamna, baka jin tsoron Allah? Waɗannan bayan Allah ka zalunce su haka kawai babu dalili ko wani iri. Don Allah, wannan ta'addanci na ko ba ta'addanci ba? Amma miya abin mamaki, mai girma gwamna, kun ji don ya zama shugaban masu borehole na Afirka. Don Allah, babu abin kunya, wai ya ba da borehole 25, gyaran borehole 25, naira biliyan 1 da miliyan 200. Yanzu waɗanda jiran suka yi haka zo ka ce barayi na, sai an ce ma barayi na. Ai wallahi jiran ma su jira a ce musu barayi, rena wayon mutane. Wai ka san wai abin da aka kira ruhin duwan yan bori. Don Allah, wannan abin kunya shi ɗaya bai ishi gwamnatin Sokoto ba? Wai sai ga mai girma gwamna ya komo yana gyare-gyare, wai ba gyara na an kai ba, sabbi na an kai. To sabbi na an kai, kowane borehole guda miliyan 48. Muna roƙon Allah ya isan mu mutanen Sokoto. Muna roƙon Allah ya isan mu mutanen Sokoto. Wallahi wannan abin kunya na ga gwamnatin jihar Sokoto. Don haka mu abin da muka cewa, bayan Allah ga da an ka zalunta, a mai san musu wuraren su. Wallahi sanadiyar taba waɗannan bayan Allah, Allah yana iya dammara gwamnatinka. Ganin da kai yanzu ka samu dama wani waɗan takaitaccen lokaci na kakkamanta, akwai wanda ya riƙa Sokoto tun tana game da Zamfara da Kebbi suna jiha guda, ya riƙa, yanzu ya zama tarihi. Muna roƙon Allah ya sa ka gane. Muna roƙon Allah ya sa ka gane. Mutanen gabacin Sokoto, mu yanzu mun samu ku idanu mu gani. Mu dai mun san ɗan da ya haihu ko walakanta uwaye ne, wallahi kowane na yana bari ne. Don haka mu abin da muka ce, Allah ya sa mai girma gwamna ya gane. In bai gane ba, ku yi mai aski. Kun san aski? Ku kai shi sararin samaniya ku kasai. Shi a ka'ida, duk wanda ya zalunce ku, kowane na ku kasai. Mu abin da muka addu'a shine, duk wanda ya zalunci al'umma Sokoto, Allah kana gani ne, yana shirywa, Allah ka shiryar da shi. In bai shiryuwa, Allah ka yi muna magani ne. Allah kai adda ƙarfi, kai adda iko. Ga gwamnatin jihar Sokoto nan ta mace mutane. Ya Allah, kai adda ƙarfin da babu mai ƙarfin ka. Ya Allah, ka sa su sassafta ma al'umma. In ba su sassafta ba, Allah ka mace su da sun ka mace al'umma. Ya ku al'umma musulmi, ku ci gaba da wagga addu'a. Kuma duk wanda zai muku wata barazana, ku ƙyale shi. Wallahi ni abin da nika cewa, duk wanda kun ga ya ce yana iya wani abu, ku ce mai ga wuri nan.
Ku ce mai ga wuri nan, da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da duk wani munafikin mai makirci. Ni abin da nika ta, duk wanda ya san akwai wani makirci ya kullo. In ma shawara zaka ba su a Murtala Bello ya bar maganganun nan, wallahi kakka ma ɓata lokacinka. Ban ma amsa shawara ka, ni shahada nika son in yi cikin wannan al'amari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun." Duk wanda aka kashe wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wai don Allah, wace lalacewa za ta sa dan iska ya tara wasu su ke bindigogi, ba su wuce su 10 ba, wai kawai su tattara gari gaba ɗai, wai su ce ma gari a kawo musu haraji? Tsakaninku da Allah, yanzu mutanen Moriki, ku sai da gonakin ku, ku sai bindigogi. In gwamnatin Zamfara ta tambaye ku mista kun ka sai bindigogi, ku ce mata ta tambaye Turji mista ya sai bindigogi. Wannan wallahi ta'addanci na. Ku zauna ana ce muku wai ku yi hankuri sai kaza. Yanzu ku diba ku ga, wallahi matsalar tsaron Najeriya sai an tashi tsaye. Matsalar tsaron Najeriya sai an tashi tsaye. An samu wasu su ma sun nuna kabilanci. Yanzu kuna ganin abin da wai rikicin Fulani da Hausa, ga waɗanda sun ka sababa ta'addancin, ba ku hito a yi magana. Rikicin Fulani da Hausa sama da shekara 100 akwai faɗa tsakanin manoma da makiyaya, amma waɗanda an gama da rani ya zo abin ya walwale an wuce. Yanzu 'yan siyasa sun yi sponsoring ɗin 'yan ta'adda, amma an koma wai Yahuda na. Akwai Yahuda kamar waɗanda 'yan siyasa? Saboda haka maganar sulhu da su Bello Turji bata taso ba. Su dai sun hito sun ce ba su yarda da sulhu ba. Tsakaninku da Allah, an ji Bello Turji ya ce bai yarda da sulhu ko ba a jiya ba? Amma yana nan yana wawatar da hankalin wasu daga ciki, har malamai, wai suna cewa zalunta su an kai, don haka a zauna da su a yi. Duk abin da aka basuwa an basuwa. Bello Turji da kun ka gani, wallahi tallahi ina da abubuwan da in ni faɗe su mutane za su yi mamaki, kuma shi ya san na san su. Wato Murtala Bello yana riƙe da wani part wanda wallahi dole na duk wani mara gaskiya dole gaba ne ya faɗi. Duk wani mara gaskiya dole ne. Ah, shin don Allah ba ɓarawo haki ba an ce shege ɓarawo mi ruwanka? Murtala Bello ya ce yana da bayanai akan Turu Zambirni, me zai sa hankalinka ya tashi? Na ayyana ka, na ce Sakkwato akwai Turu Zambirni, Zamfara akwai Turu Zambirni, kuma wallahi jami'an tsaro sun sani. Me ya kamata a yi? Duk wanda ya ji da shi ake ce kai bari in kai yaron ga kotu ya taho ya faɗi dalili ne na cewa ina cikin Turu Zambirni. Ba shi kenan ba an kare? Ya Allah, muna roƙonka kai muna sauƙi. Ya Allah, kai muna magani. Allah, mutanen Katsina Allah kai musu mahita. Mutanen Zamfara Allah kai musu mahita. Mutanen Sokoto Allah kai musu mahita. Ya Allah, ga halin yunwa na an kakaba ma mutane da gangan. Ya Allah, tsohon ga da ya ƙara mana kuɗin man fetur, ya Allah ka ɗauke mana shi salon alon. Ya Allah, ka ɗauke mana shi salon alon. Ya Allah, ka hin ya kashe mu, Allah ka fara kashe shi. Ya Allah, in yana da rabon shirya, Allah ka shiryar da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.